فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
اقرأ.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكما أهلكنا من القرون من بعد نوح.
وكفى.
وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu girma mahalarta wannan taro mai albarka, tun daga kan shugabanni na wannan ƙungiya na ƙasa baki ɗaya, musamman ma babban darakta na da'awa, trustee na wannan ƙungiya, kuma shugabanta a nan jihar Katsina, Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, Sautu Sunna. Kura tun tana ƙarama sunanta yayi kyau a wurin Ahlus Sunna. Sauran manya-manyan baƙi, chairman working committee na ƙasa baki ɗaya, Sheikh Habibu Yahaya Ƙaura, daraktan agaji na ƙasa baki ɗaya, sannan sauran daraktoci da muka taho tare da su, babban mai masaukin baƙi wanda ya wannan gayyata, Alhaji Ɗahiru Bara'u Mangal, tare da sauran aminansa, ‘yan uwana ‘yan Izala, da sauran Ahlus Sunna, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari wa'azi mai gamsarwa, mai ƙwanƙwasan zukata, mai tunatar da mu daga babban sakatare janar Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe. Allah ya saka mishi da alkhairi. Kafin shi, Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya ya yi mana wa'azi mai ƙwanƙwasar zukata, mai tasiri ƙwarai, wanda wannan wa'azuzzuka idan muka tattara su, muka yi amfani da su, muka koma, to kwalliya ta biya kuɗin mai sabulu. Ina addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Babban mai masaukin baƙi, Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, yana cike da murna da farin ciki, lura da ganin yadda Alhaji Dahiru Bara'u Mangal da sauran wanda suke tare. Tun jiya muke haɗe a Kano wurin ɗaurin wannan aure da ya haɗa kowa da kowa. Shi yasa Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe da yake bayani ya ce taro ne ba wanda baya wurin, da musulmi da wanda ba musulmi ba, har ma da 'yan wuta. Ba yana nufin 'yan wuta ke wurin ba, Saboda bai da hukuncin yanke hukunci, ba a san ƙarshen rayuwarsu ba, kuskure ne. Saboda haka yana nufin cewa ba wanda babu. Muna fatan wanda ma ba musulman ba suna wurin, Allah ya sa kafin ƙarshen rayuwarsu su iya zama musulmai. Kuma ya yi wa'azi mai tasiri, ba a taɓa samun irin wannan ba. A haɗa manyan ƙasa, ga iyayen ango, ga iyayen amarya, sannan su zo su zauna, a ce a irin yadda zamani yake a yau, dukkaninsu kowa a gefensa Allah ya ɗaukaka shi, ya kai shi ƙololuwa, daga shi kansa Alhaji Ɗahiru Barau Mangal da shi kuma Injiniya Rabiu Kwankwaso, kowannensu na da irin jama'arsa, na da irin damar da Allah ya bashi, amma suka ce muna so mu ji ayoyin Allah, a karantar da mu wurin dinner, wurin cin abinci, a yi wa'azi, a gaya mana mai Allah yake so mu yi, menene Allah baya so a bari, ya ya kamata a yi aure, me ya kamata a kula. Allah ya saka wa Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, ya isa da saƙon da ya kamata. Kuma ina fata sauran al'ummar wanda Allah ya ba su dama su yi amfani da irin wannan dama. Ko sadaka, mafi alkhairin sadaka da Allah yake so a yi shine ka yi sadaka wa anta sahihun shahihu, kana da lafiya, kana son kuɗin, ka ba da sadaka saboda Allah a lokacin, sai Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa ma sadaka. Ba sai ka kusa mutuwa ka ce a ba wani kaza, a ba wani kaza, a ba wani kaza. Ba irin wannan sadaka ake so ba. Kenan suna da ikon tara maroka da mawaka su yi abin da suke so, amma suka zaɓi a tunasar da su ayoyin Allah, a sanyaya musu zukata da ayoyin Allah, a yi musu nasiha, a yi wa iyalinsu nasiha, wanda a baya ba haka ake yi ba. Wannan sun cancanci a yi musu addu'a ta musamman, sun cancanci mu yi amfani da koyi da abin da suka yi, a yi kira ga sauran al'umma cewa in sun samu irin wannan dama abin da za su yi kira. Allah ya ba da ikon wannan koyi. Kuma bayan mun tashi daga Kano mun je Bauchi, kamar yadda babban sakatare ya bayani. Daga nan muka yi ta'aziyya, muka wuce Hadeja, muka je muka ga university, muka kuma yi ta'aziyya ga mai martaba Sarkin Hadeja. Abinda zai ba ku sha'awa, wannan jami'a da kuka jima kowa yake fatan ya ga cewa an buɗe wannan jami'a, to jami'a tana dab da kammala insha Allah. Ko a yau mun karɓi katafaren gini wanda shi kadai ko da a Turai ne ya kai a mai da wurin ya zamanto jami'a, hawa ɗaya, hawa biyu, wanda aka yi mana. Waye wannan aiki? AA Rano, ɗaya daga cikin 'ya'yan wannan ƙasa, kuma cikin mawadata, cikin masu hidima, masu hidimtawa addini. Allah ya saka mishi da alkhairi. Muna mishi addu'a. Ya miƙa wannan gini katafare wanda an kashe kuɗi sama da biliyon 1. Bayan da muka yi godiya, ana miƙa mishi, ya ce me ya rage? Muka ce akwai abubuwa da suka rage, amma babban abin da muke sha'awa da za mu samu masallacin Juma'a wanda in an zo ɗalibai da baƙi daga waje za a haɗu a yi sallar Juma'a a wurin, kafin a sake samun waɗansu faculties. Bayan da gwamnatin jihar Jigawa ta ɗauki yin hanyoyi a cikin makarantar, to in muka samu wannan, akwai hostel, akwai abubuwa da dama wanda ya kamata a ce an yi. Ya ce a'a, tun da kun ambaci masallacin Juma'a, to ana handing over na wannan kin wannan faculty da muka gina, sannan kuma za mu ɗaura harsashin ginin masallacin Juma'a. Allah ya saka mishi da alkhairi. Ire-iren su suna da yawa a wannan ƙasa. Yanzu muka ƙara sauraron jawabai da ku kuka ba da shaida akan wannan bawan Allah Alhaji Dahiru Barau Mangal, wanda yake taimakawa ba kawai iya nan ba, ko ina a Najeriya taimakonsa ya kai. Ana maganar ciyarwa, masu lissafi suka ce ba ma 10,000 ake ciyarwa ba, duk rana ana ciyar da akalla mutum 27,000 daga ainihin wato arzikin da Allah ya mishi. Allah Dahiru, Allah ya saka maka da alkhairi.
Allah ya yawaita mana irin kuma masallatai ba a san iyaka wanda aka yi ba, makarantu daban-daban. Mu dai a wannan ƙungiya yana ɗaya daga cikin wanda muke alfahari da su cikin mawadata a ƙasa. Ban taɓa sanin abin da muka fuskance shi muka ce ga wani abu da muke so a yi a jiha ko a ƙasa, face sai ka ga hannunsa, sai ka ga taimakonsa. Muna fata Allah madaukakin sarki ya saka musu alkhairi. Shi yasa gayyatar mu tarurruka irin wannan wajibi ne mu ansa, saboda sun yi wa addini hidima, sun cancanci su ma a lokacin da suke son su ga ire-irenmu a wurin bukukuwa irin nasu, wajibi mu nuna fuskokinmu. Babu abin da zai faru a gidansa na alkhairi ko akasinsa sai mun zo. Ba abin da zai faru a wurinmu na alkhairi ko akasinsa sai mun gan shi. Saboda haka sai mu da shi abokanan tafiya ne, aminai ne na ayyukan alkhairi. Muna fata Allah madaukakin sarki ya ƙara wa rayuwa albarka. Allah madaukakin sarki ya ji kan hajiya, ya gafarta mata. Allah subhanahu wataala ya gafarta wa sauran wanda muka rasa. Allah ya sanya albarka mai yawa cikin kasuwancinka. Jirage duk inda suka tashi, Allah ya kai su lafiya, ya dawo da su lafiya. Allah ya ƙara haɓaka arziki, ya ƙaru, ya ta ƙaruwa, al'umma musulmi su murna da farin ciki. Duk lokacin da za a tafi aikin hajji, kamar yadda suka tare ya faɗa, ba ma wanda suke da biza ba, har ma wanda ba su da biza, sai ce mun ba da kaza ku kawo, don al'umma su je su sauke farali. To na ji ɗazu an yi maganan aure, an yi maganan matasa suna bukatan aure. Kuna buƙata ko ba ku buƙata? Wanda yake son aure ya ɗaga hannu kuma ya ce Allahu Akbar. A sai matasan ba su da yawa wanda suke buƙata, a sai suna da yawa. Da saboda haka na san Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina ya gani kuma ya ji, kuma in Allah da za a yi wani tsari da za a shigo da su Alhaji Dahiru ciki wurin tausayawa da tallafawa, a samu wani mashru'i na taimakon matasa wurin yin aure. In aka samar da wannan, abu ne mai kyau, abu ne na alkhairi. Allah ya ba da ikon haka, Allah ya sa a dace. To mun saurari wa'azuzzuka da yake jan hankalinmu don kyautatawa iyalai mata. Mun saurari nasihohi da aka yi wa iyalai mata don su ma su yi da'a. Kullum ka samu kyakkyawan zato ga Allah subhanahu wata'ala cewa zai iya ma komai. Gwamnati na tarayya na ko'ina a duniya ba ta iya wa kowa komai, ba ta iya wadata kowa da komai sai abin da Allah ya kaddara. Amma hope, samun fata cewa za a yi mana, da kuma ƙara tunanin cewa gwamnatin na iya yin wani abu, shi yasa al'umma suke da nutsuwa dangane da ita. Jami'an tsaro ba su taka kara sun karya ba, amma da kaga mutum ɗaya yanzu ga ɗan agaji, saboda uniform, in ya ce a zauna sai a zauna, in ya ce a tashi sai a tashi, domin ana da kyakkyawan zato cewa zai yi umarni da aikin alkhairi kuma ya zo ya ba da gudunmawansa ne don taimakawa al'umma. To matan da kake aurenta, ya kamata a lokacin da kake zuwa ka yi hira da ita, kake jan hankalinta, kake ƙoƙarin neman ta amince ta yadda ka aure ta, tana da wani fata, tana da wani zato cewa za ka ba ta kariya, za ka kyautata mata, za ka yi mata abubuwa da yawa, shi ya sa ma ta aminta cewa ka aure ta. Iyaye suna da wannan tunani cewa za ka iya riƙe auren, kana da sana'a. Irin wannan fatan, irin wannan zato na alkhairi, shi yasa aka ɗauki ya aka baka don ka aure ta. Da yawa daga cikin wanda suke tare da mawadata, in ka je fada Alhaji Dahiru Mangal, za ka samu akwai wani ya zo wannan fada ne yana da wata buƙata da yake da shi, bukatarsa bai biya ba, kuma ba zai iya barin fadan ba, domin ya ga jiya an yi wa ne, shekaran jiya an yi wa ne, an yi wa ne, an yi wa ne. Wannan zaton da fatan sai ya ƙara ajiye shi domin tunanin shi ma abin zai zo ina, zai zo kansa. Kenan samun fata da tunani da hope da yadda da kyakkyawan zato shi ke sa a samu cikakken aminci da zaman lafiya a tsakanin iyalai. Ba ma wannan ba, babban magana, Allah maɗaukakin sarki yana son ka samu kyakkyawan zato Ga Allah subhanahu wata'ala cewa Allah zai maka duk abin da kake nema. Ka nema a wurin Allah, ka fara dogaro ga Allah, ka nemi taimakon Allah subhanahu wata'ala. In ka dogara da shi, Allah ya ishe ka, don ya ce wa man yatawakkal ala Allah.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Yaya?
إن الله بالغ أمره. قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Ya ku bayin Allah, samun kyakkyawan zato ga Allah subhanahu wataala shine babban abin da mumini ya kamata ya yi. Ka samu total submission and surrender to the will of Allah. Ka samu cikakken dogaro da yarda da neman taimako daga Allah subhanahu wataala. Ɗauki Alkur'ani mai girma. Allah ya ba mu labarin Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa, Fir'auna ya sanya su a gaba. Waɗanda ke tare da Annabi Musa sun gudo gabarin sharrin Fir'auna. Ana zuwa don a tsira gabarin sharrin Fir'auna, gabansu sai ga teku. Gaba kura, baya mai siyaki. An yi so bakin teku, ga Fir'auna ya kusa kawowa gare su. Ai akwai maganar da mutanen da ke tare da Annabi Musa suka yi. Qala ashabu Musa inna la mudrakun.
قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Qala kalla.
قال كلا.
Inna ma'i.
إن معي ربي سيهدين.
Lokacin da suka ga wannan halaka, ashabu Musa, sahabban Annabi Musa, wayanda suke tare da Annabi Musa, suka ce yau shikenan tamu ta kare, Fir'auna ya same mu, ya kama mu, shikenan. Saboda kyakkyawan zaton da Annabi Musa yake da shi da Allah, kala kalla inna ma'i rabbi sayahdi. Yace ina wane shi, muna tare da Allah, ina tare da Allah, Allah zai ba mu mafita. Da ya mai da al'amarin shi zuwa ga Allah, sai Allah ya ce wa Annabi Musa da ki teku. Yana dukan teku, sai gashi ta kekkece har gida 12. Allah ya ce ku shiga ku haye. Kyakkyawan zatonsa da Allah ya tsirar da shi ga barin sharrin Fir'auna. Yana fita daga cikin ruwan, Fir'auna da ya zo sai ga hanya, ya yi zaton hanya ce mai bullewa, sai ya shiga. Yana kaiwa tsakiyar ruwan, sai Allah ya haɗe ruwan. Ƙarshe Allah ya halaka Fir'auna. Fir'auna ya yi zaton cewa yau zai musulunta, ya ce yau na musulunta, yau na tuba. Da ya ga halaka, sai Allah ya ce no, Fir'auna, is too late to cry when the head is cut off. Yau ba ma karɓar tubanka. Kenan samu kyakkyawan zato ga Allah, ka yadda Allah zai maka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana gindin itaciya yana hutawa, wani kafiri ya zo ya ɗauki takwabin manzon Allah. Yana ɗaukan takwabin manzon Allah, Annabi ya buɗe ido sai ga gashi nan sultan tsirara, takwabi manzon Allah a zare a hannun abokin gaba. Sai ya ce Muhammadu, yawa zai hana ni in kashe ka? Yana faɗi sai manzon Allah ya dare ya ce Allah. Yana cewa Allah, sai ga takwabin ya faɗi a hannun wannan kafiri kamar electric ya shokin hannu. Sai manzo Allah kuma ya ɗauki takwabin ya ce ni kowa zai hana ni in kashe ka? Ce Muhammadu, mun san mutumin kirki, mutumin kirki, mutumin kirki. Kenan kyakkyawan zaton manzon Allah ga Allah, Allah ya tsira da shi. Sai manzon Allah ya bari har ƙarshen zamani, ya ce a cikin al'ummata akwai wanda law aqsama ala Allahi la barra. Cikin mutane talakawa ga sunan, akwai wanda da zai rantse da Allah saboda kyakkyawan zatonsa da Allah, yaddansa da Allah, da zai ce kaza zai faru, Allah ba zai bar shi kafara ba sai abin ya faru. Samu kyakkyawan zato. Ba wannan ba, sahabban manzon Allah sai da Allah ya ce allazina qala lahumun nasu innan nasa.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم.
Me ya faru?
فزادهم إيمانا.
Me suka ce Allah ramma?
وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
To Allah ya bar su fanqalabu.
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء.
Yaya?
واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
Wai me yake tsorata mutane a larama? Innama zalikum ash-shaytanu.
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه.
Allah ya ce fala takafu.
فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Wa za ku ji tsoro? To in Allah ya da muna da wannan darasi a gaba a lokuta, in Allah ya da, akan kyakkyawan zato ga Allah. In muka koma wa Allah, hatta halin da muke ciki sai Allah ya warware mana, sai mun fita, sai Allah madaukakin sarki ya ba mu sauƙi. Ku dubi abin da Allah ya yi wa Hajara, mahaifiyar Annabi Ismail. Aka ɗauke ta, Annabi Ibrahim ya kai ta ƙungurmin daji Makka, ba kowa, ba ɗan adam, ba ruwa, ba kowa, ya ajiye ta a wurin, ya juya ya tafi. Ta ce, yanzu mai gida ka kawo ni da ɗana, ka raba mu da gari, ka kawo mu jeji, haka za ka bar mu a nan? Ya ƙara bai ce mata ƙala ba, sai ya juya yana tafiya. Ta ce, yanzu haka za ka bar mu a wannan wuri ba kowa? Allahu amaraka bi hada? Yanzu Allah ne ya umarce ka kai mana wannan? Sai ya girgiza kai. Ta ce, izan lam yudayya, Allah ba zai tozarta mu ba, Allah ba zai tozarta mu ba. Tunda dai Allah ne, da ka gaya mana tun farko, ai da ka hutar da mu. Mun dogara ga Allah, je ka, Allah ya ishe mu. Lam yudayyuna, Allah ba zai tozarta mu ba. Sai gashi ta haƙura a wannan wuri, ta zauna a wannan wuri, daga ita sai ɗanta. Abinci ya ƙare, ruwa ya ƙare, ta kai ta kawo, tana neman ruwan da ɗan zai sha, ta rasa. Ta kai ta kawo, ta yi gudu, ta dawo, sai ga Allah ya fidda ruwan da ya fi kowane ruwa daraja a duniya, ma'u Zamzam lima shuriba la. Ruwan Zamzam ya fito. Wannan gudun da take yi ta kai ta kawo, Allah ya mai da shi Safa da Marwa. Wannan ɗana ta a cikin zuriyan Allah ya fidda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan wuri da take, Allah ya mai da shi Makka, ya zamanto Ummul Qura, garin da ya fi kowane daraja a duniya, inda Allah ya saukar da ɗaki, inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubaraka wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinat maqamu Ibrahim wa man dakalahu kana amina. Garin ya fi ko ina daraja. Dogaronta da Allah yasa yanzu duk wanda ya zo wucewa sai ya nemi ruwa, sai ya sha, sai ya dan ba da wani abu, sai ya zamanto wurin da ake dan hutawa hutawa kaɗan kaɗan. Dama ko da ya bar su Annabi Ibrahim a wurin, yana komawa sai ya daga hannu ya ce, ya Allah, ga sashin zuriya na, ‘ya'yana, ɗana da matana, na ajiye su a wani wurin da ko shuka babu shi. Ya Allah, na tsaye da su, ajiye su don su tsaye da sallah. Ya Allah, ka sanya zukatan mutanen duniya ya riƙa kaiwa gare su, ka azurta su da 'ya'yan itace, ka yi musu kaza, ka yi musu kaza. Allah ya karɓi addu'a. Ka dogara ga Allah, ka koma zuwa ga Allah. In ka koma zuwa ga Allah, Allah maɗaukakin sarki zai nuna maka shine Allah. Yanzu wannan ciyarwa da Alhaji yake yi da taimako, da Allah ku tambaye shi, kullun dukiyarsa raguwa yake ko ƙaruwa? Yana son ƙaruwa yake. Da jirgin sama kawai muke kallo, daga baya na mun zo mun buɗe kamfanin shinkafa, kwanan nan an buɗe kamfanin siminti, haka da ko ba haka ba? Gobe ba mu san me za a buɗe ba. Yana ƙara girma, yana ƙara taimakon addini, Allah na ƙara mishi dukiya. Saboda haka sai kenan taimaki addini, dogara ga Allah, sai ga Allah ya fidda mu daga cikin wannan hali. Ya Allah, muna roƙonka wannan aure, Allah ka sanya albarka ga shi, Allah ka ba da zaman lafiya. Wannan jiha ta Katsina, ya Allah, muna roƙonka, muna kamun kafa da ayyuka na alkhairi da ka yarda da su. Ya Allah, ka tausaya mana, ka kawo mana sauƙin wannan kashe-kashe da zubar da jini. Ya Allah, ka mana maganin 'yan ta'adda. Allah, ka zauna da Najeriya lafiya. Allah, ka sanya wa gwamnatin jihar Katsina albarka, ka yi jagora ga mai girma gwamna. Allah, ka yi jagora ga mai girma shugaban ƙasa. Allah, ka ba su ikon yin adalci. Allah, ka sa tunaninsu menene zai taimaka wa ƙasar nan ta zauna lafiya, me zai taimaka don a samu cikakken kwanciyar hankali da lumana. Allah, ka ba mu zaman lafiya. ‘Ya'yanmu da matanmu da zuriyarmu, Allah ka musu albarka. Matasanmu, Allah ka kawo aikin yi. Allah ka ba su sadaki su yi aure. Allah ka ba su sadaki su yi aure. Allah ka ba da sana'a. Allah ka ba su sana'a. Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka. Ko kuma kar ku manta, kullum ku ringa yi mana addu'a, ku yi wa ƙasa addu'a. Duk lokacin da kake yin addu'a wa shugabanninka, sai Allah ya sanya mala'ika Ya riƙa cewa laka bi mithli. Addu'an da kake musu kai ma Allah ya maka. A sai in kana addu'an nan kai ma za a maka. Saboda haka ku yi wa ƙasa addu'a, ku ce ya Allah, ko suna da niyyar su zalunce mu, Allah kar ka ba su iko. In ana musu wannan addu'a sai ga sun yi albarka, sun dawo sun zama mutanen kirki. Masu dukiya a yi musu addu'a, Allah ya ƙara musu zuciyar taimako. Maluma Allah ya ƙara musu fasaha da ilimi su ci gaba da isar da sakonnin Allah. Allah ya sanya albarka, Allah ya zauna mu lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.